Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. To masu sauraro, mun tsaya ne a inda Abdulhakim ya buga wa Abdullah waya kan cewar a duk inda yake yayi maza maza ya zo ya raka sa gidansa domin an kai masa amaran nasa bayana. Yayin da Abdullan ya yi wa Abdulhakim ɗin turjiya akan hakan, saboda a lokacin da ya kira shin ya gama cakewarsa ne ya kwanta har ma ya tsinduma cikin mafarkin budurwarsa Lowest. Sai da Abdulhakim ya yi masa da gaske kan cewar idan har bai taso ya zo ya je ya raka san ba, to tabbas zai gama sa da daɗi ne. Da yake Abdullan yana tsoron tasa ta sake gamo sa da daɗin, don haka a hankali ya baiwa Abdulhakim ɗin amsa da cewar, to ka jira na gani nan. Yana dira wayar ya kalli Anwar da ya ɗaga kwalbar giya yana kurɓa ya ce da shi, abokina, ka ji wai an kai min amare in je a raka ni gidan? Anwar ya hau tafawa yana jinjina masa, kaga angon mata biyu, wallahi ka gode wa Allah, ina ma ni ne aka yi min wannan gatan hakan? Kaga dakata, ba zolaya na ce ka yi min ba, cewar Abdallah ya faɗa yana ƙoƙarin tashi tsaye. Anwar ya ce, to mu je a yi rake tare da ni mana abokina. Abdallah ya harare shi ya ce da shi, a hakan kana tsamin giyar zaka raka ni? Lallai kana so asiri na ya toni gun Abdulhakim kenan. Domin in har ya gano ka sha giya, to dole zai yi zargin nima ina sha ne. Don haka ka zauna zan tafi kawai, duk yanda ake ciki zaka ji gobe. To shikenan, cewar Anwar. Nan suka yi sallama ya fita shige motarsa. Sai gida. Abdulhakim shine ɗan rakiya, shi da wani cousin ɗinsu da ya zo gidan mai suna Nura. Suna tafi suna zolayarsa, amma ko kula su bai yi ba. Har suka isa gidan. Hon ya yi, mai gadin ya taso da sauri ya wangale gate suka shiga. Suka yi fakin suka fito. Abdulhakim ya kalli ango ya ce da shi, to abokina, ina muka nufa kenan first? Harara ya maka masa, wannan kuma kai ta shafa. Abdulhakim ya ce da shi, sashin Khadija za mu fara shiga domin ita ce na baiwa shugabantar uwar gida. Yana gama faɗin hakan ya yi ɓangaren Khadija, inda su kuma suka mara masa baya. Tana can ƙuryar tsakiyar gado kanta da lullubi, tana jin shigowarsu ma ta ƙara jan mayafin kanta ƙara rufe fuskar da shi. Da sallama suka shiga, suka sami kan doguwar kujerar da ke ɗakin nata suka zauna. Gaban DJ ya faɗi, ƙirjinta ya buga jin ƙamshin turaren Abdulhakim da ta daɗe ba ta ji ba. Take ta ji abin da ya tsaye a ƙirjinta ya narke, yana malala a cikin tsokarta yana bin jinin nata. Shi ko Abdallah wani tsanar ta ce ta ƙaru a ransa, ya ƙura mata idanu, duk da baya iya hango idanta, ji yake kamar ya je ya shaƙe ta. Abdulhakim da yake jin wani abu shi ma a ransa, ya yi ƙoƙarin buɗe baki domin ya magantu. Khadija, buɗe fuskar ki ga mijinki mun kawo miki shi. Tana ji amma ta yi mindi kiskis ta ki buɗewa domin hawaye ne ya zubo a kuncinta. Jin muryar da ta kwan biyu bata ji ba, yana kuma ambata mata wani da sunan mijinta. Nura ya ce cikin raha, ko sai mun sai baki ne amarya? Abdulhakim ya ce a'a, wataƙila angon nata take so ya buɗe mata da kansa. Jin abin da ya ce ya sa ta yi saurin buɗewa, sai dai kash! Idanunta a cikin na Abdallah ta sauke su. Wani baƙin ciki ne ya ziyarci cikin zuciyar Dijan na ganin sun yi ido cikin ido ita da Abdallah. Bacin rai ya yi mata darar mikiya, ta ji wata tsanarsa ta ƙaru a ranta.
Shi ma ɗin makamancin abin da ta ji a ranta hakan ya ji, a maimakon ya ji ta burge shi sai ya ji ta bashi haushi, kamar ya ce mata in ma dan ni kike wani ɓoye-ɓoyen fuska gara ki buɗe, domin fuskar ki na ƙi jinin gani balle ki min yanga da yauƙi da ita. Hakan ya dace ya furta mata ko dan ya bata takaici, to amma ba ya fara ba, tunda akwai 'yan baka a gun, ya san ran Abdulhakim zai ɓaci, sai kawai ya haɗa ransa ya kau da fuska daga kallon dakushewar juna da suke na tsana a junan nasu. Ta sakwai da kanta ƙas tana murza yatsunta. Abdulhakim ya ce, to amarya mu za mu tafi, Allah ya sanya alkhairi. Ya dubi ango ya ce masa, abokina ka zama mai riƙe amanar ƙanwa da kaji, kuma ka ji tsoron Allah a cikin zamantakewar ku, sannan ka yi adalci a tsakanin matanka. Ka sani cewa ba zan bari in ga kana ƙuntatawa Khadija in yi shiru ba, saboda yarinya ce kuma ba ta da kowa a garin nan sai mu, ka kuma fi kowa sanin yadda muke da ita na amintaka. Dole zan ringa kawo kafata gidan nan saboda in ga zaman ku ya daidaita, in kuma na ga abin da bai min ba daga gare ka, to wallahi da daɗi zan ringa haɗa ka ato. Wata harara Abdullahi maka wa Abdulhakim ɗin. Nura ya hau dariya yana faɗin, ai gaskiya ka faɗa bros. Sannan kuma ya kalli Abdullahi ya ce da shi, ka kiyaye domin haƙƙin aure wuya ne da shi, sai ka dage za ka tsallake. Suka miƙe tsaye, ka tashi mu je mu raka ka ɗakin ɗaya amarya taka mu yi muku nasihar zaman aure, in ya so sai ka dawo nan ɗakin uwar gida ka kwana. Abdulhakim ya faɗa da raha da zolaya. Abdullah ya ce da shi, kada fa ku takura min, don ba za ku ringa juya ni kamar gwaina a tanda ba ato. Nura ya dafa shi ya ce da shi, kwantar da hankalinka ɗan uwana, abin da duk Abdul ya faɗa daidai ne, tunda har muka kawo ka nan to dole ne can ma mu kai ka don mu fita haƙƙinta ita ma. A dole ba dan ya so ba ya miƙe ya bi bayan su. Dije ta bi bayan Abdulhakim da kallo, ta ji ina ma ta bi shi, ta ji ina ma shi ne angon nata, ta ji kuma kamar ta ce masa, yaushe za ka dawo ne? Bakin ta yi mata nauyi. Ran ta yi fari jin cewar Abdul ɗin ya ce zai ringa kawo ƙafarsa gidan. Lallai za ta ringa kasancewa cikin farin ciki kenan. Ta yi addu'a a ranta, Allah ya sa Abdulhakim ɗin ya kama da santa shi ma, kamar yadda zuciyarta ta kama da sansa. Amarya Ni'ima na jin angwaye sun shigo mata, ta gyara zama akan tirisita da take kai, ta yaye rufin kan da ta yi idonta akan ƙofa, dama su take jira. Har suka shigo bata ɗauke ganinta akan angon nata ba. Abdullah ya sha murya haɗa rai ganin irin kallon ƙurillan da Ni'ima ke masa. Kamar wata mayya, wannan ai babu aji, sai ya ji wani ƙarin tsanar nata a ran nasa. Shi kansa Abdulhakim bata burge shi ba, domin duk amarya da aji aka santa, kamar dai yadda Khadija ta yi, ta nuna kunya da aji, ta kuma nuna ita ɗin amarya ce ba kamar Ni'ima da ta zo falo ta zauna ba, kuma ta tara ango da mayan kallonta kamar ta cinye shin. Suka zazzauna tare da zolayar amaryar. Amarya an sha kamshi ga ango mun kamiki. Cewar Nura ya faɗa yana dariya. Shi kuwa Abdulhakim cewa yayi, to a gurguje nasiha za mu yi muku akan zaman aure, domin dai aure ɗan haƙuri ne, ballantana ke Ni'ima da zaki zauna da kishiya, kuma ma kishiyar mai ƙarancin shekaru, dan na tabbatar zaki baiwa Khadija fin shekara 3 ko 4. Don haka ina so ki riƙe girmanki, kada kuma ku ringa fitina, duk da ba haɗuwa za ku ringa yi ba in ba da dalili ba, tunda kowa na nasa ɓangaren. Abdulhakim ya nisa ya ci gaba da cewa, ina so in sanar miki cewa Khadija ita ce uwar gida, ba wai kuma dan na nuna bambanci muka zaɓe ta uwar gidan ba, sai dan cewar aurenta aka fara magana, sannan nata auren aka fara ɗaurowa. Ki yi haƙuri da hakan, kin ga ke akwai dangantaka ma a tsakani, na tabbata ba za a samu matsala ke ma daga ɓangaren ki ba. Ni'ima ta shaƙi baƙin ciki amma sai ta basar, ta murmusa cikin takaici ta ce ba komai, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin, cewar Abdallah. Suka miƙe tsaye su dukan. Sai da ya raka su har gun motar su suka tafi, kana ya dawo sashen DJ. Kai tsaye ɗakinsa da ke jikin nata ya shige. Babban gado ne a ɗakin da 'yar durowarsa a jikin bango. Ya shiga cikin toilet ɗin da ke cikin ɗakin, ya watsa ruwa ya fito, sannan ya zura jalabiyar bacci ya haye gado tare da ɗaukan wayarsa. Ya kira bebinsa Lowest, suka fara hirarsu ta masoya har na tsawon awa guda. Ya daɗe bacci bai ziyarci idonsa ba. Da suka gama wayar yana ta tunanin yadda zai zauna da mata har biyu. Kwata-kwata bai jin zai iya sansa a ransa. Tabbas kowacensu sai ta kwashi takaicinsa, domin sai ya yi musu gashin ƙoma, sai sun gwammace rabuwa da shi da zama da shi. Washe garin Abdallah da wuri ya fice ya bar gidan.
Ya tafi gidan abokinsa Anwar, saboda shi Anwar ɗin bai taɓa aure ba, kuma yawancin abokanan nasu nan suke taruwa suna baɗalar su. Dije ta tashi ta yi sallah, ta koma kan linzimemiyar katifarta ta koma bacci. Ta ranga mafarkai masu daɗi, wai ga ta nan a gona ita da Abdulhakim suna taɗi na masoya. Yana gaya mata irin son da yake mata. Yadda ta ringa masa murmushi haka ta tashi da murmushin akan fuskarta. Sai dai kuma da cikinta ya kulle na jin yunwa tunda ta gimtsa fuska. Tana hamma tare da shafa ɗakalelen cikinta. Ta sauko daga kan gadon tana dibi-dibin neman kicin ko za ta samu madafi ta yi girki. Ta shiga kicin ɗin, sai dai tsayawa ta yi turus tana kallon gas ɗin da ke girke a kan ma'ajiyarsa. Ta waiga ko ina ta ga kayan abinci nan har da su indomi a kwali, ga mai nan fari da ja, ga su magi nan da duk abin da za a buƙata, sai dai ba za ta iya kunna gas ɗin ba. Falo ta dawo tana tunanin mafita, ta kalli ɗakin da ke jikin nata, ta raya a ranta ko nan ne ɗakin sa, ta tafi a hankali ta murɗa ƙofar ta ji ta a buɗe, ta kutsa kai ta shiga ciki, don ta yi tsammanin ko yana ciki, ta taso shi ya kunna mata, duk da ta san za ta fuskanci wulaƙanci da tozarci, amma ciki ba a masa wasa, za ta shanye komai in dai za ta sami abin kari. Ta ga wayan baya nan, amma da alamar an kwana a cikinsa, ga zanin gado nan ya yamutse, ga toilet a buɗe an shige shi. Ta juya da tsaki ta koma falon, ta zauna akan doguwar kujera ta takure guri guda. Kusan mintuna 10 da zamanta ta jiyo sallama a bakin ƙofa. Ta amsa a hankali. ‘Yan mata ta gani su biyu sun shigo da kuloli a hannunsu. Babbar sai yatsuna take yi, ta kalli Dije sheƙeƙe ta ce, amarya ƙauye sannu ko?" Dije ta amsa mata fuska ba fara'a ita ma, dan ta fahimci da me ta zo ɗin. Ƙaramar da take fara'a ta kalli Dije ta ce mata, "Matar yayi, ina kwana?" Dije ta ce mata, "Lafiya ƙalau. Suna na Mubina, wannan kuma yaya ta ce Zannura. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da yaya Abdallah. Momi ce ta aiko mu mu kawo muku abin kari." Cewar Mubina. Zannura ta kalli Mubina ta ce mata, "Kin gani zan wuce gun amaryan mu Ni'ima, ke ki ajiye mata wannan na hannun naki. Ni bari na kai mata na daidai da cimarta, saboda ita 'yar birni ce, na san ta saba da cin dankalin tura da kwai. Ita ajiye mata kunun gyaɗa da ƙosan, na san ta fi sabo da su." Mubina ta ce, "Amma dai yaya Zannura bai kyautu ba hakan gaskiya, wannan ai cin fuska ne." Zannura ta harara Mubina ta ce mata, "To uwar shishigi, gaya min gaskiyar." Ta ja tsaki ta juya tana faɗin, "Ni kin ga tafiya ta magun antin amaryarmu." Da gayya ta faɗi hakan duk domin Dije ta ji haushi. Ai kwa dai Dijen ta shaƙa, sai dai bata nuna ba. Mubina ta zauna tana fara'a ta ce ma Dijen, "Matar yaya, zo ki ɗauka ki karya, kin ji?" Murmushi Dije ta yi ta ce mata, "To na gode, ki miƙan gaisuwa ta da godiya gun momin." Ta miƙe ta je ta ɗauko plate da cup a kicin, ta zo ta ɗiba ta fara zirawa. Mubina tana kallonta tana murmusawa, ita kam ta ji tana ƙaunar Dije har cikin ranta. Dijen ta burge ta. Dije ta kalle ta ta ce mata, "Ke ba za ki ci ba ne?" Mubina ta ce, "Na ƙoshi matar yaya, na ci nawa ɗazun." Dije ta gyaɗa kai ta ce mata, "Amma kin san suna na kuwa?" Mubina ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, na sani mana." Dije da dariyarta ta ce, "To ai na ji kina ta cewa matar yaya, in har kin san suna na to faɗi in ji mana." Mubina dariya ta ita ma ta ce, "Khadija sunanki." Dije ta girgiza kai ta ce mata, "A'a, babu mai ce min wani Khadija a ƙauye, kawai ki ce min Dijen ƙauye yafi, dan kada sunan nawa ya ɓace." Mubina ta tuntsire da dariya ta ce, "Dije ai ba suna ne mai daɗi ba, kuma ke ma kin ce ta ƙauye. Kin ga kuwa ai Khadija shi ya zama na birni tunda a birnin kike yanzu ko?" Dije ta dire kofin ta dawo kusa da Mubina ta ce, "To kuma in Dijen ya ɓace fa?" Mubina ta ce mata, "Ai gara ya ɓace, tunda kona na Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Dije ake ce mata ba, Khadija ake ce mata, kuma ke ma ai yafi miki aji a ce miki Khadija ko?" Dije cikin sokanci ta kama haɓa ta ce, "Ni Dijan gala, ina na ga wani aji, an gaya miki na yi makaranta ne da zaki kira min aji top?" Mubina ta sheƙe da dariya ta ce, "Ke ajin da nake nufi ba fa na ajin da ake shiga a yi karatu ba, aji na haɗuwa da kamun kai." Dije ta yi dariya ta ce, "Au, na fahimta." Mubina ta ce mata, "Anti Khadija kina da kyau fa, don wallahi kin fi anti Ni'ima kyau." Dije ta ce, "Wace ce Ni'ima kuma?" Mubina ta ce, "Kishiyarki mana, matar yayan namu. Ai gunta Zannura ta tafi yanzu." Dije ta ce, "Kada ki ji haushi na Mubina, yayarki ba ta yi min ba, saboda na ga kamar yar wulakanci ce, na ga wani gani gani take min, amma dai ba momi ce ta haife ta ba ko?" Mubina dariya ta yi ta ce, "Momi ce ta haife ta mana, Kawai dai ita halinta ne haka, in jinin ku bai haɗu ba to ba ta nuna wa mutum ƙauna ƙarara, don haka sai kin yi haƙuri da ita, saboda kada ma ki ga ta nuna ta fi son Anti Ni'ima ki ji haushi, dama ƙawarta ce can, kuma jinin su ya haɗu da yaya Abdallah, za su iya nuna miki kishin su a fili, don haka kada ki damu da wannan. Kin gani ina son ki, Momi da Daɗi suna son ki, ga kuma yaya Abdulhakim ko? Ta faɗi tana karyar da kanta tana kallon Dije da ta yi sakato tana kallonta tana jin nata. Dije ta ce mata, na sani Mubina, na kuma ji daɗi, yanzu ina yaya Abdulhakim ɗin yake? Mubina ta ce sun fita da Daɗi kafin mu fito saboda za su je can wani kamfani da daɗin da ya buɗe musu. Dije ta gyaɗa kanta ta ce, to in kin je ki gaida min shi. Mubina ta ce zai ji insha Allahu. Dije ta kwashe kayan ta kai kicin ta dawo ta zauna kusa da Mubina tana faɗin, amma dai ba yanzu zaki tafi ba ko? Mubina ta ce a'a ba yanzu ba, muna hirar mu mai daɗi, ina zan tafi. Momi ma ta ce in tsaya mu yi girkin rana da dare ni da ke, in nuna miki abin da baki gane ba na electric. Dije ta ji daɗin hakan sosai. Nan ta sake da Mubina suka yi ta hira abinsu. Dama sa'anni ne, bai fi shekara 1 ko 2 Mubinan ta baiwa Dijen ba. Sati guda da Dije ta yi a gidan, kusan kullum Mubina sai ta zo taya ta hira, kuma tun zuwanta bata saka idonta akan ango ba Abdallah. Hakan bai dame ta ba, ba ma ta so ta ganshi, hatta Ni'ima babu abin da ya haɗa su, kowace na part ɗinta. Shaƙuwa suka yi sosai da Mubina da Dije, domin kullum in ta zo hirar suke tamkar 'yan uwan juna. Ita Mubina ta yi ta bata labarurrukan birni na ban al'ajab, ita kuma Dije labarurrukan ƙauye na ban dariya take bata, baya ma labarinsu na Fulani. Aiko Mubina na shan dariya. Sau da yawa Dije na tambayar Mubina, shin ina Abdulhakim? Anya kuwa saƙon gaisuwarta na isar masa? Takan gaya mata cewar tana gaya masa mana, yana dai bizi ne, sai uzuri dan ya fara zuwa kamfani shi da Abdallah. A ɓangaren Ni'ima kullum neman samun shiga take yi a gun Abdallah, da ta ji ya shigo fat ɗinta za ta yi saurin fitowa daga ɗakinta ta yi masa sanni da zuwa, wani zubin ma har da binsa da ruwa da lemo cikin ɗakinsa, amma bata taɓa ganin fuska ba. A hakan dai ba ta gajiya, ta sa wa ranta cewar ba za ta taɓa gajiya ba har sai haƙanta ya cimma ruwa, domin ita kam Abdallah ne a gabanta ba Dije ba, domin ta Dije mai sauƙi ne tunda tana da labarin abin duk ɗaya ne ma, ashe ita da itan babu wacce yake so. Zannura ce ta gaya mata hakan, da yake Zannuran ita ce abokiyar hirar Abdallah. Ita kuma Mubina ta hannun daman Abdulhakim ce, kullum ta zo gun Dije sai ta yi mata tambayar cewar shin wai wace ce budurwar yaya Abdulhakim ne? Yaushe shi ma zai yi auren? Mubina takan taɓa baki ta ce mata, wu tab Dijan, ai yaya Abdulhakim bai da budurwa, ban san ma kuma ranar auren ba, tunda bai tsayar ba, bai kuma kawo mana wacce zai aura ba. Kin ga dai ni ce abokiyar hirarsa, da akwai zan sani, ni dai na san cewar yaya Zannura tana son sa sosai, amma shi baya son ta, ya kula ta su yi soyayya. Ran DJ ya ƙara ɓaci da jin hakan, sai ta ji ta ƙara tsanar Zannuran a ranta, amma kuma abu ɗaya ne ya tsaye mata a rai, shin ta yaya Abdulhakim da Zannura za su yi soyayya? Ta yaya ma cikinsu ɗaya za ta ce tana son sa? To ko dai Zannurar ba ta da sani ne a addinance, ya haramta ka auri yayanka ciki ɗaya fa. Lalle ta yarda Zannura ba ta da hankali. Bawan Allah ya san abin ba mai yiwuwa ba ne, shi yasa ya ƙi. Zuciyar Dije ke ayyana mata hakan. Tabbas ta shiga duhu a lamarin, sai dai ta kasa tambayar Mubina. Komi wannan tambayar Abdulhakim za ta yi wa komai domin ta samu gamsassiyar amsa. Ta ringa ƙirga kwanakinta a gidan, ta shiga fushi da kunci rai na rashin ganin Abdulhakim, domin shi fa ya mata alkawarin cewa zai ringa shigowa ya duba ta. Sai da ta yi sati 2 sai gashi kwatsam da yamma. A ranar dama Mubina bata zo ba, ranar Lahadi ce ranar ta kama babu aiki, don haka a ranar ya samu sararin zuwa gidan, kuma Abdallah baya nan, amma ya sanar masa zai zo ta waya. Ta yi farin cikin ganinsa matuƙa, amma farko fushi ta yi ta cika ta yi tam, ta ƙi kula shi, sai da ya ce mata, to tunda ba a yi maraba da ni ba bari na koma inda na fito. Ta ɗauka da gaske yake, ganin ya juya ɗin, ai da sauri ta taso ta riƙo hannunsa kamar za ta yi kuka tana faɗin, na wuce, zo ka zauna abokin birni. Ya saurin ƙwace hannunsa jin wani yanayi da ya huda shi zai ziyarci kwakwalwarsa. Ya nemi guri ya zauna, ta je kusa da shi dab ta zauna, ya ɗan matsa nesa ya ce mata, me yasa kika yi fushi da ɗan uwan naki haka? Ta yi dariya ta ce, To ai na ga ka mance da ni, yau fa kwana 14. Ta faɗa tana haɗa yatsunta alamar ƙirge. Ya ce mata, ina sane da ke Khadija, na bar ku ne ku sha amarci kafin. Ta toshe masa baki da sauri. Allah ya kiyaye min in yi amarci da wancan mai mugun halin. Ka san Allah, yau kwana 14 tun da na zo gidan nan da kuka kawo shi ban sake sa shi a ido ba. Ya kama baki ya ce, haba Khadija, ai ke ce da laifi, mijinki ne fa, ya kamata ko bai zo ba ke ki je. Ai shi fa zaman aure sai an yi haƙuri za a samu dacewa a ciki. Ta ja tsaki ta ce da shi, amma dai ka san ba na son shi ko? Ya ɗaga kansa ya ce mata, na sani, amma ina so ki koyi son shi daga yau. Ta makale kafaɗa ta ce masa, a'a wallahi ba zan iya ba, ka san so kuwa? Ya girgiza kansa ya ce mata, ban sani ba Khadija, sai kin faɗa min. Ta yi murmushi tana cewa, shi fa so in ka yi shimfiɗa ka kwantar da wanda kake so a gun, babu yadda za a yi ka tashe shi cikin sauƙi ka kwantar da wani ya maye gurbin. Ya tafa hannayensa yana dariya. A lalle Khadija kin san so tab ijan, ashe ke ba ta wasa bace? Daga yau kin zama malamata a fagen sanin so. Ta ce masa, to na yarda na zama, kai ma ka yi min ƙarin bayani akan so. Ya girgiza kansa ya ce mata, ban san komai ba Khadija, sai dai kuma kaina ya kulle. Ina so ki yi min ƙarin haske akan yadda kika nuna cewar kin yi shimfiɗa kin kwantar da wani. Dan Allah ina so in ji wane ne wanin nan. Ta kalle shi da wani irin kallo mai kashe gwiwa da diga-digi, ta langwaba kai ta buɗe baki da nufin cewa wani abu. To a nan zan tsaya ta cikin shirin harshe na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tasharmu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.